Wani bawan Allah ne da ke garin Abuja, wani yaro ne ɗan shekara 22 muka saukarwa da miliyan 10 na naira. To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Shi wannan asiri ne wanda kuka sani a cikin sauƙi muke gabatar da shi kamar yadda kuke gani. Kun dai ga yadda samfur ɗin dukiyan ya fita a cikin sauƙi. Za ka iya kashe su kamar yadda za ka kashe kowane irin kuɗi nan take a cikin sauƙi. To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Al'ummanmu na faɗin duniya, mabiyanmu na faɗin duniya, waɗanda suke yawan yi mana subscribe, suke mana fatan alkhairi, suke mana comment da fatan alkhairi. Muna ganin kuma muna farin ciki, muna godiya. Musamman mutanenmu na Nijar, Libya, Kamaru, Chad, Taiwan, ƙasar South Africa, Burkina Faso, Algeria, Nigeria, Tanzania, Saudi Arabia da sauran ƙasashe da sauran al'ummanmu na faɗin duniya waɗanda suke bibiyar wannan shafi namu mai farin jini mai albarka na Ɗan Gatan Malam TV. Idan yau ka fara kallon bidiyon mu, ka daure ka danna subscribe, sannan ka danna alama ƙararrawa, saboda mun saki sabbin asirai za ku riƙa samu kai tsaye daga wannan shafi na farin jini mai tarin albarka. Idan yau ka fara kallon bidiyon mu, da ka daure ka danna subscribe, sannan ka danna alama saboda mun saki sabbin asirai za ku riƙa samu kai tsaye. Akwai wanda suke yawan yi man tambaya wai shi shin wannan dukiya da idan an saukar da ita za ka iya kashe ta ne kamar kowane kuɗi? Lallai wannan tambaya ce muhimmanci. Wannan dukiya to za a kashe ta kamar yadda za a kashe kowane adadin dukiya. Idan tsohon kuɗi kake so za a fitar maka, idan sabon kuɗi kake so. Saboda akwai wanda na saukarwa da sabon dukiya, sabon kuɗi, sababbin takardun kuɗi. Yake cewa shi za a iya mai zargin wani abu a garinsu ko a unguwar da yake, yake cewa to amma yana son tsohon kuɗi ne. Na ce to wannan shi yafi komai sauƙi. Ko tsoho ko sabon kuɗi, duk wanda ake buƙata za a iya saukar da shi kuma daga kan naira, dala, euro, pounds, riyal, lira, dirham, rufi, ringgit, pounds, kowane irin kuɗi za a iya sauke shi a cikin sauƙi nan take. Masha Allah. Kuma yanzun nan kuma zan yi bayani ma akan yadda za ka gabatar da wannan aikin tasarifi nan take a cikin gidanka, inda kake ko ɗakinka ko kangonka, duk inda kake za ka iya gabatar da wannan aiki. Insha Allah rabbi za a samu baƙin ɗan taure kenan, amma adadin miliyan 10 yake fitarwa. Za a samu baƙin ɗan taure. Eh, shekararre kenan. Kyau a sai a samu mai gemu sosai sosai. Insha Allah rabbi za a samu turaren Saifatul Jinnu ko Hassan Saifatul Jinnu original. Eh, za a same shi. Sannan idan ma ba ka san yadda ina za ka samu turaren ba, ka ɗauki namba muka yi mana magana WhatsApp, za mu turo maka da turaren. Za mu gaya maka yadda turaren yake kuma za mu maka wobin ɗin shi duk inda kake a faɗin duniya. Insha Allah rabbi idan ma kai kake so kai da kanka kenan. Eh, idan ka samu wannan turare, wannan ɗan akuya wanda idan ka samo shi ka siye shi, sannan ka yanka shi, wannan jinin ka tsiyaye shi, ka samu hantarsa. Hantarsa za ka samu da hunhu, hanta da hunhu da kuma jini za ka haɗa su guri guda a cikin wannan ƙwarya. Yauwa, za ka haɗa jinin da hanta da hunhu. Insha Allah rabbi sai ka zuba wannan jini, sai ka tofa almalu kasiran ƙafa 11 da kuma adadin dukiyar da kake buƙata, shi ma za ka ambace ta. Sannan sai ka samu samfur ɗin 1,000 ko kuma wani kuɗin wanda kake buƙatar samfur ɗin, sai ka danna su cikin wannan jini, sai ka je ka samu ɗaki ka kulle su ka aje minti 30, ka je ka duba, za ka ga jini ya ajiye maka dukiyanka nan.